Gata gata nan ku. Audu yaro ne mai hazaƙa da saurin gane abubuwa tun tasowarsa. Yana yawan tambaya kan duk wani abin da ya shige masa duhu. Wata tambayar innarsa takan ba shi amsa, wata kuwa ta fi ƙarfin tunaninsa a yanda take gani. Sai dai kawai ta yi masa 'yan dabaru domin a rabu lafiya. A can gidan kakannin Audu akwai wata tsohuwar bishiyar giginya wadda shi kansa kakan nasa ma tasowa ya ganta a gidan. Wannan dalilin ya sanya duk mutanen kewaye ke kiran wannan gida na kakannin Audu da gidan giginya. Duk sanda Audu ya je gidan sai ya tambayi kakanninsa cewa, wai ita wannan bishiyar taku ba ta yin inuwa sai dai ku zama a rumfa? Tun suna ba shi amsa daidai wayensa har suka gaji. Kakar ta ce ita ya ishe ta domin yana damunta da tambayoyin da ba gaira babu dalili. Wata ranar Juma'a ya je unguwar kamar yadda ya saba. Sai wasu yaran maƙota suka shigo domin sun saba zuwa wajen kakar Audu karɓar sadakar ƙuli da zuma ko kuma alawar murus-murus ta gargajiya duk Juma'a. Bayan sun karɓi sadakar su ta ƙulin da inna ke tsomawa a cikin tataccen ruwan zuma ta miƙa wa yaran. Sai Audu ya ce zai bi su shi ma gidansu yau su yi wasa ganin cewa tsararrakinsa ne yaran. Inna bata hana shi ba saboda ta san halin yaran na son wasa da abokanai. Suna shiga gidan sai ko ya fara sana'ar tasa ta jefa tambayoyi ba kakkautawa. Ya tambayi matar gidan wadda yaran ke kira da Gwaggo, ita ma ta kasance kakar waɗannan yaran da akan kawo mata su duk ranar Laraba, kuma sai Juma'a da yamma liƙis ake mayar da su gidajen iyayensu saboda makarantar allo washegarin Asabar. Gwaggo, yaya na ga gidanku ko akwai inuwa kuma ba ku da bishiya, amma gidan inna ga bishiyar amma ba ta yin inuwa? Wannan tambayar Audu ya fara wurgo mata, sai dattijuwar ta yi ɗan murmushi sannan ta ce, daɗina da kai Audu hikima da gane abubuwa ta hanyar lura da sauyi ko yaya yake. Nan take Audu ya washe baki kamar wanda ya ci aya, domin ko a karo na farko yau ya samu wani ya yabe shi akan halinsa na yawan tambayoyi wanda ba su wasu ke hantararsa a kai. Gwaggo ta ce masa, ai ita bishiyar giginya inuwarta sai a nesa take sauka saboda tsayin da Allah ya yi mata. Shi yasa ba za ka taɓa ganinta a gidan inna ba, sai dai gidajen da ke nesa kamar namun nan idan ranar ta ƙara karkatawa ma har gidan Ladiyo na gabanmu za ta sauka. Audu ya ji daɗin wannan labari inda ya ƙara tambayar Gwaggo, to me ake nufi da wata maganar da nake jin innar tana faɗa wai inuwar giginya? Ko mene ma na manta ƙarashin? In ji Audu. Sai Gwaggo cikin fara'a ta mayar masa da cewa, misali ne cikin hikima na mutanen da makusantansu ba su iya morar arzikinsu sai dai bare na can nesa. Kuma dai yadda kamar dai yadda ka ga bishiyar gidan inna na sauka a nan, ita kuma nata gidan sam babu 'yar inuwar ma da za a saka ko a sa ko a zauna, dole sai dai ta saka rumfar ko mutum ya koma ɗaka. Ba ƙaramin daɗi da annashuwa Audu ya samu kansa a ciki ba bayan jin wannan bayanin da Gwaggo cikin hikima da harshen da yaro zai iya fahimta. Tun daga wannan rana duk ranar Juma'a sai Audu ya je gidan kakarsa. Da zarar sun gaisa sai ya yi wuf ya fice zuwa gidan mutumiyarsa Gwaggo domin samun tarihin ilimi ta hanyar yi mata tambayoyi duk da yake so, saboda ya lura ita ba ta ƙosawa da shi. Sanadiyyar yawan nazari da yin tambayoyi kan abubuwan da ke kewaye da shi, Audu sai da ya zama wani babban masanin kimiyya wanda ya rubuta manyan littattafai ciki har da wani mai suna Jami'ar Gwaggo, wanda ya yi shi ne kan irin tambayoyin da yake yi. Wanda ya yi shi ne kan irin tambayoyin da yara ke da su a cikin zuciyoyinsu, kuma idan sun yi tambayar a dinga hantararsu da ƙorafin cewa sun fiye tambayoyi marasa ma'ana. Kuma ya yi littafin ne domin tunawa da gudunmawar da Gwaggo ta bashi a rayuwarsa wajen zama babban masani mai yawan binciken ƙwaƙƙwaf a kan al'amura.
Idan kun ji daɗin wannan tatsuniya, ku yi following ɗina domin samun tatsuniyoyi mabambanta. Sannan kar a.